Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan darasi mai matuƙar muhimmanci, wato ƙarƙashin taken da muka yi na darussa daga Alfaruk Multimedia Studio, wanda ke nan cikin jihar Kaduna a tarayyar Kaduna a nan Najeriya, wadda kuma muna littafi ne wato mai suna Addu'a na babban malami Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, ɗaya daga cikin manyan limamai ko masu hutuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine darasinmu na 8 kamar yadda ‘yan uwa suke biye da mu a jeren giyan darasin da muka faro daga farko. Za mu tashi shafi na 23, sabon shafi da malaye masa take da du'a'u ghairillahi a'zamu dhanbin fil ardi, wato roƙon wani wanda ba Allah ba shi ne mafi girman zunubi a doron ƙasa. Domin wannan yin haka kamar yana nuna ƙwace haƙƙi na Allah ne ga kai shi zuwa ga wani gajiyayye mai naƙasa wanda bai da kamala irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da mutum ya kirayi ko ya roƙi wani wanda ba Allah ba, yana nuni zuwa ga cewan yana da wani wanda zai iya biyan masa buƙatu irin kamar yadda Allah yake yi. Wanda kuma haƙiƙani mun sani Allah shine wanda ya samar da mu daga rashi, kuma shine yake lura da halittar mu da arzikin mu da kashe mu da raya mu da kuma ƙara tayar da mu domin sakamako zuwa ga abin da ya dace da bayi, wanda muke roƙo Allah ya sa sakamakon mu ya zamto ita ce aljanna. To wannan dole ne mutum ya zamto ya tsantsanta roƙo ga Allah maɗaukin sarki, domin roƙon wani Allah kaman kushe Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wannan butulci ne mai girma. Shi yasa malai masa take da shi ne mafi girman zunubi a doron ƙasa. Malai ya buɗe babin ya ce, du'a'u ghairillahi jurmun azimun, roƙon wani wanda ba Allah ba zalunci ne mai girman gaske, zalunci ne babba. Dalili ko akan haka, malai ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa, kuma maganan nan ya yi ta ne li nabihi sallallahu alaihi wasallam, ga annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana addu'a ce wannan ba ma daga magarin mutane ba, kira ne, magana ne Allah zai yi da zaɓaɓɓen halitta wanda shi ya fi kowa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Da ɗai kuma kada ka kiraye ka roƙi wani wanda bai kai Allah ba, wani koma bayan Allah, wani nan kowane ne shi, ma la yanfa'uka wa la yadurruk, wanda ba zai iya amfanar da kai da komai ba, bai mallaki arziki ba, bai mallaki rayuwa ba, ballantana ya mallaki wuta ko aljanna. In ya ce za ka gani, idan Allah bai ce za ka gani ba, ba abin da za ka gani. Idan Allah ya ce za ka zama, duk duniya in sun taru a kan su amfane su cutar da kai akan wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za su iya ba face da abin da Allah ya rubuta maka, ya kaddara, ya tabbatar maka. Sannan kuma haka nan in duk duniya sun taru akan sai sun amfane ka, ba za su yi amfanin ka da komai ba sai abin da Allah ya asalin wato kaddara maka za ka samu, domin wato an ɗauki alƙalima kuma fellayen da aka yi rubutu sun bushe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To don haka wannan faɗin cewa kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba yana nuna girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yana nuna mutuntawa da zaɓa da girmamawa da Allah ya ma al'ummarsa har wa yau, domin rashin kiran wani wanda ba Allah ba shirka ne, rabuwa da kiran wani wanda ba Allah ba kuma tauhidi ne. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, kuma yake kiran al'ummarsa a kai. Allah ta'ala ce fa in fa'alta, Idan har ka aikata haka, ka kira wani wanda ba Allah ba, subhanallah, kuma Allah ya san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kira wani wanda ba Allah din ba. Amma sai Allah ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, saboda ya san za a zo lokacin da a cikin al'ummarsa za a samu wanda za su aikata haka. Sai Allah ya ce fa in fa'alta, idan ka aikata haka, fa innaka idan lamina zalimin, to ka sani a wannan lokaci ko ka kasance daga cikin wanda suke mutane ne azzalumai. Kaga wannan ke tabbatar da cewa roƙon wani wanda ba Allah ba lallai ba ƙaramin wato asalin laifi ba ne, don wannan azzulm a yana nufin ashirk, yana ɗaukan ma'anan haɗa Allah da wani da tarayya da shi a cikin abin da shi kaɗai ake yi ma na rububiyarsa. Mala ya ce wa min a'zami anwa'ihi, yana daga cikin mafiya girman roƙo da mutane suke yi ga wani wanda ba Allah ba, wanda yake zama laifi kuma zunubi babba, shine ja'al wasa'ita bainallahi wa khalqihi, sanya wani tsani da ke tsakani, wata hanya ko wani abin da za a riƙa ya zamto shine mai sadarwa tsakanin bawa da ubangijinsa. A ce maka ai kai baka da tsarkin roƙo sai wali ya roƙa maka, baka iya yin komai sai shehu ya baka, idan ko shehu bai baka ba ba za ka samu ba. Shi ma shehu gashi na yana mutuwa, me yasa bai bakan shi rayuwa ba? Kaga wannan abu ne na hankalta da sani haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce ma mutum ba zai iya amfana masa komai ba, kamar yadda ya ce mana na Fatima, mali ki tashi ki aiki, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. In fa an zo babin badawa, Allah ne mai badawa, ba zan iya amfana miki komai ba, sai dai za ki samu daraja na ɗiyar annabin Allah wanda kike tsoka ce a jikina, ina son ki, duk abin da ke daɗaɗa miki yana daɗaɗa min, abin da ke munana miki yana munana min, tabbas wannan matsayi ne. Amma shishigi wanda abin da yake hurumin Allah ne, abu ne wanda baya inganta. To shine a nan malam ya faɗa yake cewa daga cikin mafi girman hanyar nau'in roƙon wanda ba Allah ba, ka sa wani ya zamto shine tsani. Ko mutumin kirki ne wanda yake da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake aka ga alaman tsoron Allah, ba shantakewa za ka yi baka addu'a ka ce a shi ya roƙa maka ba, a'a, za ka tashi ne kana yi, sannan kuma ya halasta shi ma ka roƙa ya taya ka, amma ba wai shi ne zai baka amfanin ba, sai dai nema maka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce qala Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce lam yasunna ahadun min al-anbiya'i lil khalqi an yatlubu min as-salihin al-mauta wal ghaibin wal mala'ikati du'aan wala shafa'a. Ibn Taymiyyah ya ce lam yasunna, Allah ya masa rahama, lam yasunna ahadun min al-anbiya, babu wani cikin annabawa da ya farar da wata hanya, ya nuna wata hanya lil khalqi ga mutane wanda suke mabiyan shi, babu wani annabi da ya farar da wata hanya ya nuna ma mutanen shi da aka aiko shi gare su, ya ce da su an ya tuluba min salihin al-mauta, su rinka nema a wurin nagartattun bayin Allah wanda suka rasu, wanda suka mutu, wanda wannan shi ya jama mutanen annabi Nuhu suka bauta ma gumaka. Bai sunnanta wa mabiyansa ba, ba wani annabi ya sunnanta ma mutanensa su rinka neman wani abu a wurin mutanen kirki wanda suka rasu, algha'ibina wal ghaibina, da wanda ba sa nan. Ko za ka roƙi wani ya maka wani abin da ɗan adam ke iya yi, daga cikin sharaɗi ba za ka roƙe shi ba sai idan yana gurin, in dai ba waya za ka buga masa ba, buga masa waya ko daidai da yana wurin ne tun da ya ji ka. Amma mutum yana kana Zaria yana Kano, za ka faɗi ka ce taimake ni, cece ni, ba ni, kai min madadi, kai min kaza. Wannan ba annabin da ya haka, kuma ba wanda ya kai annabi sanin Allah, ba kuma wanda zai tsira wanda an aiko da wani annabi a cikin su face sai idan ya yi biyayya ga wannan annabin sallallahu alaihi wa sallama, musamman mu annabin mu kenan. To wal ghaibin, da wanda baya wuri ka roƙe shi, babu wani annabi da ya koyar da al'ummarsa yin wannan. Wal mala'ika, haka nan ba a koyar da mutane roƙon mala'iku ba, ba a roƙi, ba a koyar da su wannan ba. Mala'ikar da ya fi kowanne girma a cikin mala'iku kamar yadda Ƙur'ani ya nuna shi ne mala'ika Jibril. Aikinsa shine kawo wahayi ya isar, a yi aiki da abin da annabin da aka yi wahayin ya isar, amma ba shi mala'ika Jibril ake roƙo a ce ya yi wani abu ba. Ba wani annabi da ya sunnanta ma mutane du'a'an akan su rinka roƙon wani mutum ko mala'ika ko wani salihin bawa da ya mutu ko wani wanda baya kusa.
Wala shafa'an, hakanan kuma babu wani annabi da ya koyar da al'ummarsa su rinka neman ceton wani wanda ba Allah ba. Bal bari wannan magana, hadha aslu shirk, ai idan suka yi haka sun ma yi asalin shirka kenan, wanda kuma annabawa an aiko su ne domin su kawar da shirka su kawo tauhidi. Fa innal mushrikina, domin yanda al'amari yake shine lallai su mushrikai innama takhazuhum shufa'a, sun riƙi annabawa da matattun salihan mutanen kirki da suka mutu a matsayin masu cetonsu, wanda gashi har yau muna gani wasu na zuwa kaburbura, wasu kalli hotuna, wasu ce kaza, su ce za a cece su. An yi lokacin da ana zaune sai a ce wai ga wani shehi ko wani ya bullo a jikin wani bango, a tama bango sujada, a koma can. Kaga akwai wasa da hankali a ciki. Nuna haka kamar sai ishara ga kana cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika ba kenan. Har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai baka abin da ya wadatar da kai ba, sai ka bauta ma wani kishiyan abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira akai, wanda wannan hatsari ne da fatan ƴan uwanmu za su yi tunani kuma su yi dubi zuwa ga wannan. Allah shiryar da mu baki ɗaya. To wannan malam ya ce qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa ya ce wa ya'buduna min dunillahi, kuma mushrikai suna bauta ma wani koma bayan Allah wanda bai kai Allah ba, wanda suke bauta ma ɗin nan kuwa ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, baya mallakan wani abu na cutarwa, bai isa ya cutar da su ba, wala yanfa'uhum kuma baya amfanar da su. Wa yaquluna, kuma daga ciki zaka ji a cikin shirkansu suna cewa ha'ula'i shufa'a'una indallahi, ai waɗannan mutane da kuka ga muna roƙa su ne masu cetonmu a wurin Allah saboda sun fi mu tsarki. A'a, Allah shine mafi sanin mafi tsarki idan ba nassi ne ya zo na aya ko hadisi ya faɗa ba. Allah ce huwa alam biman ittaqa, haka Allah ta'ala ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Ta yiwu akwai wani wanda yake da tsoron Allah ma wanda bai bayyana ba, ba a san shi ba, ko ana mai gani gani a matsayin wanda in ya zo kofan mutane ma za a kore shi, bai da wata daraja kamar yadda hadisi ya faɗa, amma wallahi da zai rantsuwa game da Allah sai Allah ya kuɓutar da shi, sai ya barrantar da shi daga wannan rantsuwa da yi. To don haka cewa wani zai cece ka koma bayan Allah, wannan ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce illa man irtada, sai wanda Allah ya yarda mishi ya ceto, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, kuma ya faɗa mana abin da ma za mu yi ɗin ya cece mu, wanda daga ciki akwai yawaita yi masa salati, daga ciki sallallahu alaihi wasallam akwai yi masa addu'a da roƙa masa wasila bayan kammala kiran sallah. Ya ce duk wanda ke haka ceto na za ta riske shi. Kaga wannan da izinin Allah ne, da umarnin Allah ne bisa nassi, dan Allah ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Dan haka sai malam ya kawo wannan aya ya ce a gaba wa a'zamu dhanbin fil ardi du'a'ul ghairillahi ma'ahu. Don haka dai ku sani har wa yau mafi girman zunubi a doron ƙasa shine roƙon wani Allah a haɗa shi tare da Allah. Qala Ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud babban sahabi mai daraja, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ƙultu, da kaina na buɗi baki na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ce da shi, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi a'zamu, wani zunubi ne wai yafi girma a doron ƙasa? Wani zunubi ne idan aka yi ma Allah al'amari ya kwaɓe ya lalace? Ƙwala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abdullahi bin Mas'ud amsa ya ce da shi, an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya wa Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhalin shi ya halicce ka, shi ke arziki ka je neman arziki wurin wani, shi ke ba da ɗaukaka ka je wai a yi maka sihiri ko addu'an waliyai ka samu ɗaukaka. Wannan ba gaskiya ba ne. Man kana yuridul izza falillahi al'izzatu jami'a. Duk wanda ke neman wata ɗaukaka ta duniya ko lahira, to Allah ya ce karkata kaf gaba ɗayan ɗaukakan suna wurin Allah ne. To kaga wannan kuma a gaba Allah ya nuna sai ka yi aiki za a baka, da ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Aiki na ƙwarai yana ɗaukaka ɗan adam da ibadunsa da kalmominsa da abin da ya nema wurin Allah. Al'amalin salih ɗin nan kuwa shine yin aiki domin Allah a lokaci guda kuma a bisa koyarwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani aiki a duniya da za a ce mishi amalin salih sai da ya cika waɗannan siffofi guda biyu.
To don haka wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, malai ce muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito hadithin. A ƙasa ya ce Imam Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 4477, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito hadisi na 86. Mala ya ce daga cikin abin da ake so mu fahimta a wannan babi shine wata wa'ada Allahu man da'a ma'allahi ghairahu bil azabi. Wata wa'ada Allah, Allah ya yi alkawarin narko na azaba ga wane? Man da'a ma'allahi ghairahu bil, ga duk wanda ya kirayi wani wanda ba Allah ba tare da Allah. Wani irin alkawari Allah ya masa? Ya ce bil azabi, da cewa sai ya ɗanɗana masa kuɗaye masa azaba. Duk wanda ya kirayi wani tare da Allah, to Allah ya yi alkawarin zai masa azaba a ranar alkiyama. Shi yasa kai tsaye sai malam ya ce ƙala jalla sha'nuhu, Allah wanda al'amarinsa ya girmama ya ce fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Ya kai ɗan adam, ya kai musulmi, idan kana so ka tsira, ka samu aljanna, ka rabauta, ka ni'imtu da ita, to sharaɗi na farko da ƙarshe shine fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Kakka kirayi wani abun bauta tare da Allah. Kar ka nemi abin da Allah ke yi a wurin wani wanda ba Allah ba. Kar ka nemi taimakon wani a irin abin da Allah kaɗai yake yi, ko abin da ɗan adam ke iya yi, ka fara nema a wurin Allah. Wannan shi ke nuna girmama Allah, biyayya a gare shi, yadda da shi ne mai al'amari a farko da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Sai ka tsarkake ma Allah dukkanin waɗannan a ƙudurinka na zuci, ka yarda, a furucinka ka faɗa, a aikace an ga gabanka sun yi biyayya ga abin da aka faɗi. To shine Allah ta'ala yake jan hankali, ya ce wallahi, ma'ana in kana son zaman lafiya da ni Allah, in kana sa abin da ke hannuna, in kana so ka tsira, in kana so maka rahama, kar ka haɗa ni da wani. Ni ne halitta, in ka haɗa ni da wani ka jingina zalunci, ka yi zalunci babba. Abin da ni ke da iko ka ba wani, ka tara wani da ni, to ko ba za mu wanye lafiya ba. Sai Allah ce fatakuna minal mu'azzabin. In har kai haka ko da sannu za ka kasance cikin waɗanda aka yi musu azaba. Azaba ko ba mai fatan ya shige ta, Allah kai mana tsari da azaba baki ɗayan mu. Sai Mala ya ce ƙala Ibni Abbas, ƙarƙashin wannan aya Abdullahi ɗan Abbas, babban malamin tafsirin Ƙur'ani na cikin sahabbai, ya ce yuhadhdhiru bihi ghairahu, yuhadhdhiru bihi ghairahu, ana wato yana tsoratar da shi ga wannan game bihi da shi ga waninsa. Ya ƙulu, ai abu yana cewa anta akramul khalqi alayya, kaman kana girmama wani ne, wato Allah yana tsoratarwa ne game da mutum ya ɗauki wani wanda ba shi ba, tamkar kana ce ma wani kai ne mafi karamci a gare ni fiye da Allah, kai ne kake da abin da Allah ba zai iya min ba. Walau ittakhadta ilahan ghairi, Allah subhanahu ta'ala ce ka sani inda ko yau zaka riki wani abun bauta wanda ba ni ba, wallahi la'azabtuka, sai la'azabtuka, sai na ɗanɗana maka azaba, sai ne ma azaba, ka kiyaye kowaye kai. Ku duba inda Allah subhanahu ta'ala ke abin da Bahaushe ke cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa Allah ya ce mai inna fatahna laka fathan mubina, mun maka buɗi buɗi mabayyani, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya maka haka dan ya gafarta maka zunubanka da ya gabata da wanda ka jinkirta ko aka na nan gaba, wanda Allah ta'ala ya san ya riga ya kare shi daga wannan. Wa yutimma ni'matahu alaik, kuma Allah alƙawarin zai cika ni'imarsa a kanka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma Allah ya alƙawarin zai shiryar da kai tafarki madaidaiciya. Kaga wannan duk Allah ya ga masa alkhairin duniya da lahira, kuma Allah ya san da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan ni'imar, amma sai ya gargaɗi gare mu ta hanyarsa, ya ce la'in ashrakta, maganar da muke kenan, la'in ashrakta, inda a ce yau za ka yi shirka, duk da na san ba za ka yi ba kenan ma'ana, la yahbatanna amaluk, wallahi da sai ayyukanka duka sun lalace, da aikin hajji da umara da azumi da sallah, wala takunanna minal khasirin, Kuma da sai ka zama cikin asararru taɓaɓɓu. Wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da shi ake nufi ba, an ishara ne zuwa gare sa, amma mu gane a al'ummarsa za a samu wanda za su yi haka, kuma wannan ita ce sakamakonsu. Shi yasa Allah ta'ala ke gargaɗin mu don kan mu shiga daga cikinsu. Malam ya ce wa ma shari'atis sala, Allah maɗaukin sarki bai shar'anta yin sallah ba, Allah maɗaukin sarki bai ce a yi sallah ba. War ruku', Allah bai shar'anta ruku'u ba a gare shi a duka masa. Was sujud, Allah bai shar'anta a kai goshi ƙasa a baje a yi masa sujada ba. Wala rufi'atil masajid fil ard fi ardillah, kuma ba a ɗaga masallatayya wuraren bauta na Allah a doron ƙasa ba, illa li yud'a fiha Allah wahdahu, sai da a bauta ma Allah shi kaɗai. Allahu akbar. Wallahi wannan magana ce mai girma. Allah bai ce ai sallah ba, Allah bai umurci ruku'u ba, bai umurci sujada ba, bai ce a gina masallatan da ya ce wa annal masajida lillahi ba, face sai dan ya zamto shi kaɗai za a roƙa, a yarda shi kaɗai ya mallaka, shi ne kaɗai mai ba da mafita an shiga tsanani, shi ne kaɗai mai kawo amfani ta inda ba a tsammani, wa zuku min haythu la yahtasib. To Allah duk bai sa wannan ruku'un da zami a rana aƙalla ka yi so nawa, ruku'u nawa kake da shi a cikin sallah, sujada nawa kake da shi a cikin sallah, duk hikiman sa maka su shine ka roki Allah shi shi kaɗai. Wala yud'a ghayrahu abadan, kuma Allah bai sanya su dan a kira wani wanda ba shi ba har abada. Kenan wannan ke nuna maka roƙon wani wanda ba Allah ba na iya ɓata maka sallanka, yana iya ɓata maka ruku'inka, yana iya ɓata mutum imaninka, musamman idan roƙon nan roƙo ne muna maimaita akan abin da Allah ne mai yin sa shi kaɗai, wani bai da tarayya da shi a ciki. Roƙo ce ta bauta, ba wai ta mu'amala ba. Roƙo ta mu'amala, wane taimake ni da kaza, da Allah ba ni bashin kaza, ko zan ɗan samu kaza, ko za ka ban jinginan kaza, da Allah taimaka min ka ɗan yi ma yara abu kaza. Wannan ba shi ake magana ba, ana nufin ta bauta. Duk da shi kansa wannan ɗin ka ga tarihin sahabbai za ka ga suna ƙyamatarsa, wadda a yau muka mai da shi wani ATM mashin na neman hanyar kuɗin mu kuma. Za ka ga saboda ma zuban kwarjini na addini da mutunci, mutum zai iya buɗe baki ya ta roƙo ya ta maula, har da an gan shi kawai kaga ana ɓata fuska. Wannan kaskanci ne, wannan kaskanci ne. Duk da cewa ba haramun ba ne idan dalilin da zai sa ka roƙi wani abu ya kama, kuma zai iya yi maka, kuma zai zamto a cikin mutunci. To amma kiran wani abu wanda Allah ke yi a ce ɗan adam ya yi, to nan ne gizo ke saƙan, nan matsalar take. To shi yasa sai malam ya ce qala jalla sha'anuhu, Allah wanda yake al'amarinsa ya girmama ya faɗa, Allah subhanahu ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi, lalle kuma dukkan masallatayya wuraren sujudu na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, da ɗai kada ku haɗa Allah da wani a cikin bauta. Kaga wannan ke nuna cewa ashe tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wata'ala wani abu ne mai zaman kansa. Gaba ta gaba malai mata take ce almayyitu la yasma'u man yad'uhu, wanda ya riga ya mutu baya jin wanda ke roƙonsa. Duk wanda ya kirayi matacce ba shi da bambanci da wanda ya kirayi katako ko dutse wanda ba zai iya jinsa ya biya masa bukatunsa ba. Bar kila ma har gara katakon zai iya amfani da shi, shi ya amfana a duniya. Amma wanda ya rasu ka kiraye shi ka ce maka wani abu, wannan ba shi daga cikin tauhidin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya kira a kansa tsawon shekara 23, aka ji masa ciwo, aka kore shi a mahaifa, aka kashe masa masoya, ya rasa mafi tsadan al'amuran rayuwarsa, aka yi masa sihiri, har ya kai ga cewa rayuwarsa ta ƙare akan tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kiran wani akan ya ziyarci kaburruka, ya kira wanda yake matacce ba, kai ba ma roƙo ba. A farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya asalin wato hana sahabbai da su rinka ziyartar makabarta, saboda ya toshe kafar da za ta iya sa a yi tunanin cewa ana kiran mamaci ko ana roƙon shi, ko mamaci yana da wani tasiri bayan mutuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai bayan dawowarsa garin Madina ne yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Da a Makka sanda kuke bautan gumaka wasunku, sanda wasu Suke girmama matattu da gawawwaki da gumaka. Ya ce na haitukum an ziyaratul qubur, na hane ku kak ku je makabarta ziyara don kak ku bige da kiran mamaci da kiran shi da roƙon shi abin da Allah yake yi. Sai ce fazuruha, amma a yanzu ina kyautata zaton imaninku ya kai matakin da kun gane ba kabari ake bauta ma ba, dan na ga kun yi hijira, kun yi tafiya mai tsayi, kun rasa dukiyoyinku, wasu ma sun rasa rayukansu, amma ba ku kirayi wani wanda ba Allah ba. To yanzu ku je ku ziyarci kabari, saboda yana da amfani na biyu shine to zakkirukumul akhirah, za ta tunatar da ku game da abin da ya shafi rayuwarku ta lahira, kuma ta ce mafi muhimmanci. Ka yi mamaki duk da wannan hadisi da ingancinsa, amma a yau wani yana ziyartar kabari kuma yana ma roƙon kabari. Ziyartar makabarta yana da amfani tunda ya ce mu je kuma zai tuna mana lahira. Amma ziyartar makabarta da nufin roƙon kabari, wannan kuma kaga ya nuna cewa an koma jahiliyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani a kanta. Da haka yan uwa masu albarka, a wannan darasi ina fatan mun fa'idantu da abin da zai amfane mu a wannan babi, kuma insha Allahu ta'ala duk da mun faɗi matashiya amma ba mu shiga darasi na gaba ba, in Allah ya kai mu darasi na 9 za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.